'Yar iskar ƙwaila. Kashi na 26. Bariki bata farka ba sai da asuba. Jin kiraye-kirayen sallah shine ya sa ta farka, kuma bata tashi da ciwon kan ba. Tashi ta ta faɗa toilet, alwala ta ta zo ta yi sallah tare da roƙon Allah akan ya shiga lamarinta. Ko da ta idar, kasa komawa bacci ta yi. Sai kayanta na sawa da ta fara sawa cikin ƙaramin akwatinta domin zuwa wajen iyayenta na bariki don ta fara kwana a can. Ga shi Rima ya ce ta koma yau ɗin ma. Bayan ta ɗiba kayanta na kwana 5 ta sa cikin akwatin ta rufe tare da ajiye akwatin a gefe. Kwanciya ta kuma, amma ta kasa bacci domin ba komai take ba sai tunani. A duk lokacin da ta so ta faɗa mai Rima gaskiya sai ta kasa, sai kuka ya zo mata. In ta yi ƙoƙarin ta daure ta faɗa mishi, sai ya kashe mata gwiwa da faɗin ba zai auri mazinaciya ba. Wani hawaye ne ya zubo mata mai zafi. Tana son Yarima, ba ta son rasa shi. Lallai in dai tana son samun Yarima a matsayin miji, to ya zama dole ta ɓoye mishi labarinta har abada. Da sauri ta girgiza kai tare da faɗin, labarina ba zai taɓa ɓoyuwa ba, domin duk daren daɗewa sai gaskiya ta fito. Lallai faɗa mai Yarima gaskiya shine mafita, amma sai bayan na aure shi. Zan yi ƙoƙarin in faɗa mishi gaskiya ranar da ya aure ni. Na san maybe ya yi min uzuri, tunda ba haka nake ba. Ƙaddara ce ta faɗa min wanda ni kaina ba zan iya cewa ga abin da ya faru ba. Ko da za a sa min wuƙa a wuya, ban san sanda abin ya faru ba. Haulat ce ke jan akwatinta, daga gani tafiya za ta yi. Hajiya Habiba tana bayanta tana faɗin, yanzu sai yaushe kuma? Haulat ta ce, "Mum, sai dai mu yi waya kawai." Farhan ne ya fito tare da faɗin, mu je in kai ki train station. Hajiya ta ce, Farhan, ka bari direba ya kai ta mana. Ya ce, no mum, bari in sauke ta. Babu yanda Hajiya Habiba ta iya. Dole Farhan da Haulat suka fita. Haulat na gaba, Farhan na mazaunin direba. Ta kalli Farhan ta ce, please mu biya ta gidan Hajiya Umaima, zan amsa saƙo. Farhan ya ce, ok, amma za ki yi missing train ɗin ƙarfe 8, sai na 10 kuma za ki hau. Ta ce, babu damuwa. Juya motar ya suka yi gidan Hajiya Umaima, Haulat ce kaɗai ta shiga. Ta ɗan jima sosai, ban san me suka tattauna a kai ba. Sai ga ta ta fito ta shiga motar, ta kalli Farhan tana ɗan murmushi, wanda shi ma ɗin ita yake kallo. Ta ce, mu je. Maimakon su je ɗin sai ya kama hannun Haulat yana faɗin, Haulat, da gaske aure zaki yi? Ta ce, aure kuma? A'a. Ɗan shiru ya yana nazari cike da mamaki. To ta ce a'a, bayan mum ɗin shi ta ce aure za a mata. Katse mai tunani Haulat ta yi da faɗin, Farhan, zan yi aure in dai na samu mai sona kuma wanda nake so. Da an taɓa son haɗa ni da wani wanda ba na so, wanda shi ne silan faɗawa ta cikin. Da sauri ta shiru domin ta so ta yi ɓarin magana. Farhan ya ce, ina jin ki Haulat. Ta ce, an dai fasa auren nawa. Wani irin ajiyar zuciya Farhan ya sauke tare da kallonta cikin ido da ido ya ce, Haulat, za ki aure ni? Da sauri ta ƙura mai ido tare da bugun zuciya. Lallai Farhan ya haɗu, ba tun yau take son shi ba, tun da ta fara ganin shi, domin yanda yake nuna mata kulawa, wanda kowace mace tana son ta ga ana nuna mata caring. Sau da yawa rashin nuna halin ko in kula da maza suke nuna ma matansu, hakan yake ba su damar neman mata 'yan uwansu. Misali, namiji ya fito ofis ko kasuwa ko dai wajen da yake sana'a, ba zai kira ki ba, maybe in kin kira shi ba zai ɗauka ba. Namiji in ya auri mace babu kalaman love, duk sai ya daina. In ba ki da lafiya babu sannu ko ya jiki, in ya biya kuɗin magani shi kenan. Maza kuna da laifi sosai wajen faɗawan wasu matan halaka. Mace tana son mai kula da ita sosai. Yau ko da auren dole aka ma mace ba ta son miji, in dai yana kyautata mata, wallahi sai kun ga ta fara son shi. Amma kai miji babu kyautatawa, daga ta yi abu sai hantara. Idan tana da ƙawa ta ga tana kyautata mata in ba ta da lafiya, bini-bini ta kira ta tana ya jiki kaza da kaza. In ƙawar tana bin mata haka za ta yi ta janta a jiki. In aka samu mai raunin imani, ganin yadda ƙawar tata take mata, in ta fito mata da ƙudurinta sai ta yarda ta amince mata. Wallahi maza kuna da laifi sosai. Don me ba za ka dinga nuna ma matarka soyayya ba da kulawa? Bayan aure shi kenan sai a fara ɗaura fuska. Haba maza, ya kuke haka? Sannan sai ka gama ɗaura fuska, in dare ya yi kuma ka lallaɓo kana kai hannu ko kunya babu. Ci gaban labari. Farhan ne ya katse Haulat da tunani da faɗin, Haulat, me yasa kika yi shiru kuma kike min irin wannan kallon? Murmushi ta tare da faɗin, ba komai, kawai ina mamakin abin da ka ce ne. Farhan ya ce, mamaki kuma? Ko dai ba zan samu karɓuwa ba ne?
Haulat, tun ranar da na ganki Allah ya sa mun san ki. Wallahi Haulat, so nake na aure ki in har kin amince. Ke ce mace ta farko da na fara ji ina burin in aura. Haulat wani irin murmushi ta saki tare da faɗin, "Farhan, zan yi tunani a kai. Yanzu dai mu je train station kar in makara." Ta da motar yayi suka wuce train station ɗin. Ko da suka je sai da suka zauna bayan ya sai mata tiket. Zama suka yi suna jiran lokaci. Haulat ba komai take tunani ba sai abin da suke aikatawa da Hajiya Habiba, wato mahaifiyar Farhan. Gashi ɗanta yau ya ce yana son ta, in kuma ta ce ba ta son Farhan ta yi ƙarya. Tashin hankali uwa da ɗa. Ido ta limshe tare da faɗin, "Anya wannan abin zai yiwu kuwa?" Maganar Farhan bai kamata ta ɗauke shi da muhimmanci ba, domin ba abu ne mai yiwuwa ba. Na ga tsaraicin mom ɗin shi, na yi komai da komai da ita, yanzu kuma sai kawai in zo in auri ɗanta? Kai, no, never. Farhan ne ya katse ta da faɗin, "Yaushe za ki dawo? Ko ni in zo Kaduna?" Dariya ta yi tare da faɗin, "Mu dai yi waya kawai." Daidai lokacin aka fara faɗin su tashi, jirgin ƙasan ya zo. Tashi Haulat ta tana kallon Farhan tare da faɗin, "Sai mun yi waya." Kai ya ɗaga alamar okay tare da bata wata ƙaramar leda da ya ciro cikin aljihun shi. Amsa ta tana faɗin, "Na gode," tare da tafiya. Ko da Haulat ta shiga jirgi, tunanin Farhan ta yi ta yi wanda ta rasa dalili. Buɗe ledan da ya bata ta yi, ta ga wani ƙaramin kwali an yi wrapping ɗin shi. Buɗewa ta yi ta ga wani zoben zinari mai shegen kyau. Bata san lokacin da ta saki murmushi ba. Oh, su Haulat su ma an faɗa soyayya. Yarima Aliyu ne zaune gaban iyayen shi yana miƙa musu gaisuwa. Mai martaba ya ce, "Yaushe za ka fara aiki a asibitinka?" Yarima Aliyu ya ce, "Abba, duk sanda aka bani umarni, ni ko yau zan iya fara aiki." Mai martaba ya yi murmushi domin duk cikin yaran shi babu wanda yake so kamar Aliyu, ba wai don yana ɗa namiji ba kawai, a'a, har da irin biyayya da yake mishi. Mai martaba ya ce, "Sai ka shirya cikin satin nan ka fara, sannan akwai wani fili da nake da shi, sai ka fara ginawa tunda a can za ka fara aiki. Na san wata rana iyalanka za su bi ka can idan aiki ya yi yawa." Mom ɗin Yarima ta ce, "Kai, masha Allah, ina taya Yarima godiya." Mai martaba murmushi ya yi tare da faɗin, "Kin ari bakin shi kin ci mishi albasa." Yarima ya ce, "Abba, na gode sosai, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya biya da gidan aljanna." Mai martaba ya amsa da amin tare da faɗin, "Waziri zai baka takardun filin, sannan zai nuna maka filin." Mom ɗin shi ta ce, "Sai ka fara ginin mata biyu ko?" Yarima kasa magana ya yi, sai mai martaba ya ce, "Ginin mata biyu kuma? Aure ya ce zai ƙara?" Mom ta ce, "Eh, gashi nan, faɗa mishi da bakinka." Mai martaba ya kalli Yarima Aliyu tare da faɗin, "Ina jinka." Yarima Aliyu ya fara faɗin, "Abba, dama akwai da." Murmushi mai martaba ya yi tare da faɗin, "Dama me?" Gaba ɗaya ya kasa magana. Mai martaba ya ci gaba da faɗin, "Aliyu, ina son ka sani, ni ba zan hana ka ƙarin aure ba, amma sai dai ina mai baka shawara ka yi haƙuri nan gaba domin baka daɗe da yin aure ba, ko sati ɗaya baka yi da auren ba fa. Ina so ka yi haƙuri, nan gaba kaɗan sai a taso da maganar auren da kake sanyi, amma fa shawara ce ba ba da umarni ba." Yarima Aliyu ya ce, "Abba, umarni ko shawara, duk abin da ka ce min a matsayin umarni yake a wajena. Abba, ka yi haƙuri, a kullum na fi son ka ban umarni, domin ina biyayya ga duk abin da ka ce min." Mai martaba ya ce, "Allah ya yi maka albarka, kai ma Allah ya baka masu yi maka biyayya." Yarima Aliyu ya amsa da amin Abba. Mai martaba ya ce, "Yarinyar 'yar ina ce?" Ya ce, "Abba, a cikin Kaduna take, unguwar Kanawa. Sannan Abba, mahaifinta ba mai ƙarfi ba ne." Mai martaba ya ce, "Babu damuwa, ya tarbiyyar gidan yake?" Ya ce, "Abba, alhamdulillah." Ya ce, "Abba, alhamdulillah, gidan akwai tarbiyya. Domin yarinyar yau kwana 4 da ta sauke Alƙur'ani mai girma kuma hadda." Mai martaba ya ce, "Alhamdulillah, lallai gidan akwai tarbiyya. Allah ya sa na tsoron Allah ne. Sannan duk wanda yake da ilimin addini ya ji daɗin duniya da lahira, zai iya zama da kowa. Dukiya ko muƙami ba shi ba ne abin dubawa, tarbiyya ita ce abin dubawa. Ka je, zan sa a yi bincike a kan gidansu." Yarima tashi yana mai yi ma mahaifin nashi godiya, sannan ya fito cikin murna yana ƙara gode ma Allah da har mahaifin shi ya yarda. Yanzu tunda mai martaba ya amince, to ya gama samun Zainab insha Allah. Lallai Allah abun godiya. Bai taɓa tunanin zai samu amincewar mahaifin nashi cikin sauri haka ba. Gefen shi ya nufa na da, ko da ya shiga rufewa ya yi, tare da nufan bedroom ɗin shi ya fara kallon hotunan Zainab ɗin wanda ya zana. Tunani ya fara yi, mai Zainab take son faɗa mishi wanda take tsoron faɗa. Ko dai ya tambayi Habib? No, bai kamata ba. Ita ya kamata ta faɗa mishi ko ma meye.
Kuma yadda take kuka yana nuna min akwai abin da take son faɗa, kamar wanda ya shafi rayuwarta. To me take son faɗa min? Ido ya lumshe yana tunani. Na farko dai ba ta da wani aibu balle ya ce ga aibin da take ƙoƙarin faɗa mai. To mai Zainab take ɓoye mai? Kai, ban tunanin abin serious ne. Inda serious ne da ta faɗa min. Wata zuciyar ta ce mishi, ka sani ko nauyin abin ne yasa ta kasa faɗa ma? Kuma in ba serious ba ne, me yasa take kuka haka? In ta yi ƙoƙarin faɗa min. Ganin duk iya tunanin da ya kasa gano komai, ya sa ya cire abin a ran shi tare da faɗin koma meye, in dai mai mahimmanci ne zai sani. Yanzu dai ya kamata in mata surprise in je ganinta. Bariki na kwance ta ji ana mata knocking. Tashi ta ta buɗe ƙofar da sauri ta saki ƙara, tare da runguma Haulat tana faɗin, mutanen Abuja sai yau, ko waya babu. Dariya Haulat ta tare da faɗin, ki yi haƙuri Bariki. Wallahi waya ta ce ta faɗi, ba ni da namban ki yanzu. Shi yasa ina dira Kaduna wajen ki na fara zuwa. Kin ga ko ɗaki na ban je na ajiye akwati na ba na zo wajen ki. Bariki ta ce, shigo mana. Haulat shiga ta tare da zama tana faɗin, kai na sha Abuja. Bariki ta ce, gashi nan kin ƙara kyau da ƙiba kamar ba ke ba. Kai zama waje ɗaya yayi. Murmushi Haulat ta tare da faɗin, ɗan bani wayar ki in tura wasu hotuna. Ban da hoto ko ɗaya a wayata. Bariki miƙa mata wayar ta tare da faɗin, yunwa nake ji wallahi. Bari in duba Habib. Haulat ta ce okay. Haulat ta ɗauki abin da take so cikin wayar Bariki, sannan ta yi murna da abin da ta samu game da Bariki ɗin. Bariki bata daɗe sosai ba ta dawo cikin ɗakin tare da faɗin, Habib ya cika yawo kamar ya ci ƙafan kare. Ɗaukan iPhone ɗinta ta yi tare da kiran Habib, har ya tsinke bai ɗauka ba. Haulat ta ce, ashe kin yi iPhone, ga Samsung ga iPhone, gaskiya Bariki kina jin daɗi. Tashi Haulat ta yi tare da miƙa ma Bariki wayarta, tana faɗin, bari in je wanka in fita, an jima na zo. Bariki ta ce okay, ni ma zan yi tafiya, sai dai mu yi waya. Haulat ta ce okay, murmushi ta ta fita. Bariki ganin data ɗinta buɗe ya sa ta shiga WhatsApp da messages ke ta faman shigowa. Ganin Alhaji Madi ya mata message sa ta buɗe nashi. Ganin hotunan da ya ɗauke su ta yi. Tsaki ta ja tare da shiga gallery ta goge. Don an turo mata hoto shi da kanshi yake buɗewa ba tare da ya rufe ba. Har da hoton Honorable Salisu duk ta goge wanda ya tura mata. Duk wani hoto da ta ɗauka wanda bai dace ba ta goge a cikin wayarta. Kiran Alhaji Madi ne ya shigo cikin wayarta. Kamar kar ta ɗauka sai kuma ta tuna da hotunan da ya turo mata, wanda hakan ya tabbatar mata yana son mata wani tuggu ne. Shi yasa ta ɗauka tare da faɗin, lafiya. Dariya ya yi tare da faɗin, hotunan sun ɗauku da kyau ko? Ta ce, tur da halin irin naka. Ya ce, na baki awa 2 ki zo inda nake. Ko yanzu ki ganki a intanet an sa hotunan da muka yi. Don na biya kuɗi an yi min aikin. Babu wanda zai gane an canza fuskan. Domin ƙwararru suka min aikin kuma ba 'yan ƙasar nan ba ne. Bariki ƙasa ta yi tana hawaye, wayar ta silale a hannunta. To mai saurare, a nan zan dakata, mu haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.